Farfaɗo da tsarin kuɗin akwati a faɗin jihar da ke a dukkanin ƙananan hukumomi na jihar ta Jigawa. Gwamna Malam Umar Namadi ya farfaɗo da shirin yayin da ya yi waiwaye akan irin ayyukan da gwamnonin baya suka gabatar. Mai ba gwamna shawara akan harkokin wayar da kai ga al'ummar jihar Jigawa, Honorable.
Maganar da nake ma kan cewa bayan mun gama wancan, za mu dawo mu ɗora akan wani abu. A yanzu nan da ka tare ni, ina hanya ne saboda muna cikin tare, muna tattara ainihin delegate da kuma party chairmomi saboda za mu tafi convention. Kwanan nan muka gama magana ta e-registration, wanda yake a cikin tsari na jam'iyya dole ne sai ka san nauyinka a Zamfara, sai ka san nauyinka a Ogun State, sai ka san nauyinka a Kano State. Shi e-registration census ne, ba za mu tafi convention ba sai mun san ko mu nawa ne. Mun san ƙarfinmu a Lagos, sai mun san ƙarfinmu a Imo State. Wannan shi ne muka gama. Bayan wannan akwai aiki na ne, office ɗina ne, mobilization na 'yan jam'iyya su fito su karɓi kati na jefa ƙuri'a. Mun yi wa Allah godiya, a ƙasar Najeriya mu ne na biyu a karɓar kati, voters card. Wannan kuma na registration da muke yi, mu ne na 13, 14 a jam'iyyar APC. Ba abin da za mu ce sai mu yi wa Allah godiya. Wannan shine gaskiya magana.
To honorable.
Mun yi wa Allah godiya, a ƙasar Najeriya mu ne na biyu a karɓar kati, voters card. Wannan kuma na registration da muke yi, mu ne na 13, 14 a jam'iyyar APC. Ba abin da za mu ce sai mu yi wa Allah godiya. Wannan shine gaskiya magana.
To honorable, ganin cewar har ku kullum duk inda muka haɗu kuna cewa malam yana kan daidai, amma sai aka samu waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin suna ajiye ƙwallon mangwaro don su huta da ƙuda. Me honorable zai ce akan wannan ne?
Ita siyasa haka take. Su wannan da suka ajiye wani ɓangaranci ne suke, suna ganin ba a musu daidai ba. Wannan shine gaskiyar magana. Mu ba za mu kira suna ba, amma siyasa ake, ka yi ra'ayinka in yi nawa. Saboda haka wanda ya ga malam baya kan daidai, ai shine zai ajiye ya koma gefe. Wannan shine gaskiya. Wanda ya ga malam yana daidai, mu ne muke tafiya straight, ko mu ne da nasara cikin yadda Allah.
Ba kwa wani ƙoƙari domin shawo kansu su dawo?
Ai ƙofa a buɗe take. Shi abokan adawa ba a cewa kada ya dawo. Ƙofar mu a buɗe take. Idan ka je ka shi na can, ka lasa, ka ji ba daɗi ɗaci, to dawo mu baka zama ka sha cikin yadda Allah mutum da kai. Wannan shine gaskiya magana.
Ya haɗin kai yake a tsakanin 'yan jam'iyya Jigawa, duba da cewa akwai wasu da suke ganin wani tsagi na baya da na yanzu ba a jituwa?
To ɗan jarida, kai ka ba kanka asa, ka ce na baya. To baya ta wuce, gaba muke kallo. Wacce magana an ba a ita, ai ba sai mun fito mun faɗa ba. Don mutumin da ya ce ya san ƙarfin gwamna, constitutionally ka san ƙarfin gwamna, kuma jam'iyyar APC ita constitution ya ba wa gwamna ƙarfi. A nan a birnin Kano muke wannan. Kwanan nan gwamnan birnin Kano ya dawo, wata jam'iyya ke daban, amma ya dawo nan, shi aka ba fawa, shi zai ci gaba da wannan. Ko da za a zauna cikin wannan, za a yi 60-40, kaga shi yake da laji abin nan saboda shi ya ci zaɓe. To saboda haka a ko ina da gwamna yake a jam'iyyar APC shine shugaba. Wannan shine tsarin jam'iyya, wannan shine kuma zai kai mu ga tudun na tsira, wannan shine zai zauna da mu lafiya. Babu wani sai gwamna, shine jagora, shine komai.
Godiya muke.
Kafin mu sallama, kamar yadda kai magana, gwamnan jihar Kano ya koma jam'iyyar APC. Waɗansu jihohi ma an samu wani gwamna da makarabansa sun koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Me wannan yake nuna ne a kakar zaɓe mai shigowa 2027?
Ɗan jarida, mun yi wa Allah godiya. Ai adalci ne ya sa mutane suke towa. Ina gaya ma gaskiya, in babu adalci babu wanda zai zo.
Ƙarshen rahoton kenan.
Adalci ne ya sa ake zuwa ake shiga.
Abubakar Muhammad, gidan talabijin na Al-Sababa daga Kano a Najeriya.
Kuma bari in gaya ma a siyasance, yau dan ka zo ka yi term ɗaya shekara 4, me za ka nuna mutanen ka? To.